Ba da ban Sayyidina Umar ya hana mutu'a ba, da shaƙi ne kaɗai zai yi zina. Balarabe in ya ce shaƙi, kalma mafi muni rashin mutunci kenan. Saboda me? Ga dama Allah ya baka. Yanzu zinace zinacen da zawara suke a gari, da an ba su dama su je su auren mata, wani zawara wani abu za su yi? Umar ya yi hakan ne saboda a siya wa mata mutunci, kar su zamanto abin wulaƙanta.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdullahi Sharif wanda aka fi sani da Abdul Gaya. A wannan shirin namu mai suna Daga Bakin Ka Show mai albarka, kamfanin Bilal Salisu ne suka ɗauki nauyin shirin. Yau ga mu da babban baƙonmu na musamman, zai gabatar mana da kanshi, sannan za ku ji tambayoyi daga bakin shi. Malam Aminu Warkal, bismillah.
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Ma sauraro, sunana Aminu Abdullahi, popularly known as Alhaji Warkal.
Alhaji Warkal.
Yes, of course.
Malam Alhaji Warkal, za ka ɗan ba mu ɗan takaitaccen tarihin ka.
Ba da wani tarihi, tarihi na is well known. Kawai yes. Sunana Aminu Abdullahi Warkal.
Eh, inda aka yi makaranta, na yi makaranta kaza, na yi kaza.
An haife ni 1990 kaza.
To za
Na yi primary UK Staff School, na yi secondary school a Zaria, na yi informatic Kazaure, na yi aikin soja, na yi ritaya, yanzu na siyasa, ina kasuwa.
Kana siyasa.
Yes, of course.
Me yasa ka bar aikin Soja.
soja? Because there is no motivation. And Nigeria ba su shirya ƙara da 'yan ta'adda ba.
Kamar ya?
Alhamdulillah. Ai faɗa ake yi da 'yan ta'adda. Akan me ake faɗa da su?
Akan wasu abubuwa.
Me aka yi musu?
Ban gane ba.
Me aka yi musu? Fulani ba su ne ba da banda da Boko Haram? To me aka yi musu? Ana akan me suke kashe mutane babu gaira babu dalili? Ai sai an maka ko?
Laifi.
Ba abin da aka yi Boko Haram, ɗaya sai suka ce Boko Haram. Makaman da suke yaƙi da su suke kashe mutane, ai ba su suka ƙera su ba. Ai ba da kuri da baka suke yaƙi ba. Da bindigu suke. Bindigan nan akwai, mun ka duba misali yanzu AK-47 ake ce mata kalako, ai bature ne ta ɗan ina, ɗan America ai. Idan ka ce ka ɗau Tavor rifle, su waye suka yi ta? Israel, bindigar Israel ce suka yi ta. Idan ka je ka ɗauko jirgin sama da suke amfani da shi, wannan drone da suke amfani da shi, ai ba su suka yi shi ba. A shi kaga su ne suke morar bokon. Bullet ɗin nan ba su suke yin shi ba. Dukkanin su tura ne suka yi. Tura nan ma ba ma addini da su wanda suka yi. To kaga shi kana amfanar boko kuma ka ce Boko Haram ce. Da za su rashin lafiya asibiti za su ci. Kuɗin da suke amfani da suke transaction, bankers ɗin da suke musu handling ba ma musulmai ba ne ba. To akan me kuma zaka ce Boko Haram ce? To an zo ana faɗa su kashe musulmi, su kashe kristan. Mu kuma a mazaunin mu na matasa mun yi sacrificing ɗin rayuwar mu domin mu je mu kare ƙasar mu. To kuma ƙasar bata shirya ba mu gudunmawar da duk abin da muke so domin a yi faɗan ba. Za ka je ka mutu a banza, iyayenka su yi asara, matanka su yi asara, 'ya'yanka su yi asara, addini ya asara. Domin ba a shirya ba. Shekara 16 ana faɗa da Boko Haram. Idan babu sa hannu na gwamnati, ta yaya aka yi suka yi sustaining ɗin kansu? Former head of state Abacha yake cewa duk faɗan da ya kai 24 hours ba tare da an gama shi ba, ko sanin gwamnati. So za a irin Najeriya da bai kamata ko tuntuɓe ba, zan je in sadaukar da rayuwa ta in mutu, iyayena su zo su yi asara. Wannan da ya sa muka ritaya, muka bar aiki, muka kuma da is need mu zo mu ci gaba da gudunmawa a ɓangaren siyasa. Amma ba wani abu ba ne ba. Na yi aikin soja ne, faɗa a Maiduguri, na yi a Zamfara, na yi a Benue, na yi a Port Harcourt, na yi a Warri. Kuma alhamdulillah na a Maiduguri ma sai da ni aure. Duk inda ake faɗa ake kashe mutane ka tashi hankali, babu inda ban je ba.
Ka zaga duniya.
Yes, duk wanda ya tambaya ko wanda suka aiki da ni kuma suna kallon bidiyon.
Malam Alhaji Warkal.
Na'am.
Ina so ka faɗa masu kallo kai ɗan wasu ɗariƙa ne. Na ga kai gaba ɗaya ga kanan ga kanan ne. Yau ka soki 'yan izala, ka soki mu yau a wannan dai yanzu dai ka fi soka 'yan izala.
Yes, ni ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne.
Ƙadiriya.
Kuma ɗariƙar Ƙadiriya da muke yin ta muna da dalilinmu. Ɗariƙar Ƙadiriya mu mabiya bayan Sheikh Abdulkadir Jilani ne, wanda aka san mu muna buga mandiri. Kuma wannan mandirin ba mu ne muka fara buga shi ba. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mafi daraja almutanen Madina, al-Ansar, su ne suka fara buga mandiri. Kuma wannan bandirin ana buga shi ne ana ambatan Ubangiji, ana ambatan salihan bayi. Idan za a baka duniya da abin cikinta, ba za ka taba ganin Bakadira ya buga wani bandiri don ya bashi kuɗi ba. In kana sallah kai ka zo ka tayya, ana cewa assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. To ana buga wa salihan bayi ne, wanda da ni da kai duk mune musu addu'a da fatan alkhairi. Sabon manzo Allah sallama Waɗanda suka tar manzo Allah lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina, sun tar manzo Allah da bandiri, suna buga mai dala albadaru alaina. To wannan shine asalin samo bandiri. Abin da sa kuma muke bin Kadiriya, ita ce mafi kankancin kusa da ɗariƙar, take koyar da tarbiyya, take koyar da ilimi. Na yadda kai naka, ni ma ne nawa. La ikraha fi din, babu dole addini. So abin da sa kuma nake taɓa malaman Izala, su malaman Izala su ne suka zo suka samu al'umma suna sallah, suna salatin Annabi, suna girmama juna, har wanda ba shi da addini. Rana aka suka ce su lalle kaɗai su ne akan gaskiya, duk wanda baya Izala kuma akan bata yake. Sai muka ce ƙarya suke yi, su ma akan bata suke, domin Allah subhanahu wata'ala da ya aiko manzo Allah ya game wa qulu lin nasi husna. Da manzo Allah bai zo da in a good manner and a polite way ba, da musulunci bai zo Afirka ba. Ya fara musulunci a Makka da Madina, yau ga musulunci har na jihar Kano, ba faɗa, ba kokowa, babu zagi. Amma idan da irin wannan da'awar ta Izala kake tunanin cewa manzo Allah da sabon manzo Allah suka, kana tunanin cewa musulunci ko su ne zai je? Dan sa ba zai je ba. In ka yadda ba dai nake ba, to dole ka yi magana in a good way so da in yadda ba dai nake ba. Amma ba zai ko ka fata ba a halin ni ba kafiri ba ne ba. Kana sallah, ina sallah, kana Annabi salati, ina salati, to me za ka kafirta ni? Kuma in da kake ba daidai ba kake cewa dai ba, kai ma ba daidai kake ba. Kuma da wannan ɗariƙun Izala da Shi'a da Tijjaniya, dukkanin su babu ɗariƙun ba ɗariƙun Annabi ba na sauran sahabi. Dukkanin su mutane ne suka ware, suka ce mu yan wane, mu yan wane. To kowa ya bi wanda yake ganin cewa shine jagoransa. To da haka ni dan Kadiriya ne, kuma ina alfahari da hakan.
To me yasa kowanne ko baka bari ba kake so ka
Eh, saboda ai mu ba su ban mu ba. Ai malaman Laraba suka ce idza naqattan nasa naqaduka, sai suka ce wa iza tartahun tarakuka. Duk wanda baya so ka taba mai abin da kake so, in baka so in taba abin da kake so, to kar ka taba abin da nake so. Da suka zo sun yi da wasu suka dama ana Tijjani, ana Kadiriya, kaga an yi fada, ana Shi'a, ana Kadiriya, wa kai yana zagin wani, an haɗa ya sallah, a ci abinci, a zumunci. Amma sai suka zo suka kafarta dukkanin wani wanda yake sallah, sai suka kafarta shi. To su shafa da mai.
Akwai wata magana da ka taɓa faɗa min a Saudiya.
Na'am.
Inda ka taɓa ce min ai magana auren mata. Ka ce halattacciya ce. Za ka iya ƙara masu kallo bayani?
To ni ba ɗan Shi'a ba ne ba. Amma abin da na sani shine wa Allah subhanahu wata'ala ya turo manzon Allah. Waye annabin ka? Manzon Allah. Manzon Allah ya haranta. Abubakar ya zo ya halifanta shi, bai haramta ba. Umar ya zo ya haramta. Sayyidina Ali shi kuma halifancin shi yake cewa ba da ban Sayyidina Umar ya hana mutu'a ba, da shaƙi ne kaɗai zai yi zina. Balarabe in ya ce shaƙi, kalma mafi muni rashin mutunci kenan. Saboda me? Ga dama Allah ya baka. Yanzu zinace zinacen da zawara suke a gari, da an ba su dama su je su auren mata, wani zawara wani abu za su yi. Umar ya yi hakan ne saboda a siya wa mata mutunci, kar su zamanto abin wulakantawa gari.
Kai yanzu dai
To yanzu gashi na akan ₦1,000 ana zina da mace, wallahi har bashi ana zina.
Ka yarda da auren mata?
Na yarda da shi mana, tunda manzo Allah aka turo, kuma da abin da manzo Allah ya faɗa shine hujjar ma.
Za ka iya yi kenan?
A to ai ba zan ba, tunda ni budurwa nake aure, ban taɓa auren bazawara ba.
Ya, amma za ka iya yi?
A to ai ban da sha'awar in yi ne, amma duk wanda yake sha'awar zai yi, yayi. Manzon Allah ne jigon shi. Manzon Allah ya ce kai riko da sunnarsa da sunnar sahabbansa ko. To manzon Allah aka turo maka, tunda manzon Allah ya halatta zai na yi. In an je lahira wa ya ce kai? Annabi. Simple as ABCD.
Kai dai yanzu za ka iya yi idan
Da zan auri buduru, da zan auri bazawara, in dai na yarda da ita, ta yarda da ni, zan iya aurenta. Why not? Ina da hujja ta ai. Ko ba ka ba? Ai kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Manzo Allah shine hatakum, shine hujjata. Shi ya ce ayi, Umar ya haramta. To ban ɗau magana Umar, ɗau magana manzo Allah, ban da problem. Ba a turo mun Umar ba, manzo Allah aka turo mun ai ko.
To mu dawo maganar siyasa.
Na'am.
Tunda mun taɓa addini, mun taɓa Ba Boko Haram da sauransu.
Eh, madalla.
A maganar siyasa.
Na'am.
Mun sawar kan zai yana ikirari da ya yi Kwankwasiya.
Eh, na yi.
Na lokacin da ka Kwankwasiya kamar kuna ana APD a PDP ne ko?
Tun ana PDP ma.
Aka yi Kwankwasiya.
Yeah.
Sai daga baya muka ga Warkal yana sukar Kwankwasiya gaba ɗaya. Sai muka kuma can muka tsince shi a APC.
Na'am.
To kuma APC din ma mun ga kamar su ma baka iyale su ba. To shi Warkal dan wace jam'iyyar ce?
Wato abinda mutane kullum su kasa ganewa shi
Ana samun natsuwa da ƙarin soyayya tsakanin iyali da dangi a lokacin da ake cin abincin dare, musamman abincin da aka yi amfani da ɗanɗanon Dahir Kori. Dahir Kori yana ƙara danƙon shakuwa da kuma kaifafa basirar yara. Uwar gida, kina son kowane girkin ki ya zama na musamman? To ki yi amfani da Dahir Kori domin yana da wani sirri na musamman. Yana sa ɗanɗanon girki, yana sa girki ya daɗi, yana saka ƙanshin girki. Hakika ni da iyalina mun yarda da ɗanɗanon Dahir Kori.
Tabbas ba zan taɓa iya girki ba tare da Dahir Kori. Dahir Kori shine zaɓin.
Dahir Kori shine sirrin fitar mata kunya a duniyar girki.
Ne Duk wanda ya tsince ka akan hanya da girman ka, to bai kamata ka manta da tarbiyyar gidanku ba. Duk wanda muka haɗu shi a siyasa, babu wanda ya bani gudunmawa ko da ta ₦5 wajen gina rayuwata. A haka daman ya gani an ni Aminu, akwai abin da believing ɗina ne, is my belief, ka gane, yadda ta ce, and I'm entitled to my opinion. Idan na yadda akan daidai kake, na faɗa daidan ka. Duk da na identifying din cewa ba dai kake ba, zan iya faɗan kuskure ka ai. Kuma ba gajiya bane dan adam ya kuskure ai, ka gane ai. Ai zuciya ce ai, ko innan nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Akwai gajiyawa ta dan adam, in Allah ya saki zuciyarka sai kai ba daidai ba ai. Mukulasi na annaba su ne kadai ake bin su, me yake cewa, ake bin su, babu kokonto, babu wani komai, kawai duk abin da suka yi sami ina wa dana. Amma babu wani dan adam da ni Aminu Warkal nake bin shi wai sami ina wa dana, ba a yi shi ba. Inda kai daidai kai daidai, inda ba kai daidai ba zan faɗa ba kai daidai ba. Ko a ina kake, ko a ina kake, ko a ina ne.
Yanzu mu sa
Me yasa to ba yake soja kuɗi ba suke bani, sun accommodating dina, sun bani salary, sun bani office, duk watan duniya ana biya na. Air Force fa ne, ba fa army ba ne. Air Force su ne mafi jin daɗin aikin soja a duniyar nan. Duk duniya ba na gaya maka ba wanda ya kai Air Force jin daɗi. Kuma biya na ke permanent and pensionable, amma na ce a'a, ba daidai ake ba, barin aikin sa. To kaga idan zan bari na ke biya na kuɗi, to imagine inda nake kashe kuɗi na. Siyasa din da wai gama daman da abin mu a gama, alhamdulillah, we are doing very okay.
To yanzu Warkal, yanzu a sa a rai yau a ce yau an ba Warkal riƙon ƙwaryar Najeriya na tsawon awa 70 da Me yasa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba zan ba. Ina roƙon Ubangiji subhanahu wataala, Allah kare kara da zan hau paper.
Kana siyasa
Duk irin adalci na Sayyidina Umar, aka ce zai zo da hannun shi da sasari na wuta, Allah ya tambaye shi, ya yi mai shari'a akan dukkanin yadda ya gudanar da mulkin shi. Malam, ka san shari'a Allah kuwa? Mulkin Najeriya ai masoyina ba na so ma Allah ya bashi mulkin Najeriya, kanun da ya samu dai mu taimaka mishi mu ba shawara. Amma a ce yau ai ko na local government ba na so.
Kana siyasa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Amma kai baka so kai mulki.
Wallahi ina roƙon Allah, ya Ubangiji, kar ka kara da Warkar zai ce zai hau ballot paper, amma ba tana ce a zaɓe ni. Yanda na surar Turawa suka mai da garin da Laraba suka gyara Saudiya, wallahi idan shugabanninmu sun so su gyara Najeriya, sun gyara ta. Kuma babu wani shugaba da Allah zai bashi haƙƙin al'umma Allah bai tambaye shi aka yi kula su ba. A sace, a yi fyaɗe, a sa mutane talauci, a gyara ba hanya, ba asibitai, ƴaƴansu sun yi karatu a ƙasar waje ko sun bayan ku suna tambele akan titi. Duk waɗannan almajiran da ƴan daba da kake gani, gwamnati ta tarwatsa rayuwarsu. Wallahi da gwamnati ta samar wa musu enable environment, zaka wayi gari duk Najeriya ba za ga ɓarawo wanda zai sata ba. Amma gwamnatin negligent tana shi na intentionally ta tarwatsa rayuwarsu. Kai kana tunanin cewa yau a ɗau wannan mulkin a ɗauka a baka, ta ina zaka fara? Najeriya zaka ce ka mulka?
Gyara.
Ai wallahi ko mulkin Saudiya bana so Allah ya bani, ba tana mulkin Najeriya.
Kai ba kai kawo gyara ba.
To ta ina zaka iya kawo gyara? Manzon Allah, Allah ya bashi Abubakar da Umar da Ali da dukkanin sahabbai, shi yasa ya samu nasara. Kai waye waziranka? Da wa zaka yi mulkin? Wannan azalimin ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, kowa da abin da ya kawo zuciyar shi. Ai Allah ka nesanta mu da mulkin al'umma. Allah ka ban mu da abin da muke da shi, mai kasuwanci, mu taya dan siyasa, mu gaya mai gaskiya. Wannan da zai sa ai muke faɗa musu gaskiya ai. Mu za mu faɗa. Yanzu ni ba SSA ne ba ni na shugaban jam'iyya a national level kuma, amma hakan yake sa mu gaya Tinubu gaskiya. In ya gyara, ya gyara, in bai gyara ba, mu mun fita. Allah ya gani. Yanzu ma resigning ma zan any moment from now.
Resigning.
Of course, wallahi resigning zan. Ai bara a ci gaba da kashe mu ba, a cikin tsadar rayuwa, bashi ba fasuwa ba, duk abin da aka zargi ba da Tinubu da Goodluck da shi, ka faɗan wanda baya wannan gwamnatin. To kuma sai mu zauna in ba gyara ba, daga nan zuwa January wallahi zan yi resigning, mu aje masa abin su. Alhamdulillah, gurin kwana da abincin hawa da dukkan komai Allah ya sare su riƙe abin su.
To a matsayin ka na wanda mai faɗa a ji, wani shawara za ka ba wa 'yan siyasar mu da malaman mu da kuma sauran matasa?
To matashi dai number one shawara ɗaya ne, ya dage karatu, saboda Laraba suka ce al'ilmu nurin. Karatu shine zai identify ɗin gaskiya da ƙarya. Inda ka gane gaskiya ake kai ta, ba kuma wanda zai fooling ɗinka. Su kuma shugabanni su ji tsoron Ubangiji. Allah ya faɗa mana: "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Ku ji tsoron wannan yinin da za ku dawo gare ni. Allah ya ce mana: "Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Allah ya ce zan muku hisabi gwargwadon abin da ku aikata ba tare da na tauye kowa mudu ba. Yau ka tsaya gaban Allah, Allah ya ce zai maka hisabi gwargwadon abin da ka yi, zai kare. Kuma wannan ranar sai ta zo ƙwarai da gaske. Inal hukumu illa lillah, kuma inna wa'ada la haqqun. Wallahi sai an yi wannan ranar. Su kuma malamai su ji tsoron Ubangiji, domin sun sani, su faɗa shugabanni gaskiya, kuma su daina kafarta mutane. Ka yadda cewa ka yi addininka na yi nawa, inda ka gane daidai kake ka ci gaba da yinka. Ni ma daidai na nake da kawai. In kana buƙatar ka ganar da ni abin da ban sani ba, to ka kira ni, ka zaunar da ni, kai min nasiha da addu'ar fatar alkhairi. Da wannan shirye da wanda Annabi manzo sallallahu alaihi wasallama ya shirye da uncle ɗinsa.
Tsayawa ya gaba shi ke cewa ka faɗi kalmar la ilaha illallah, ni zan maka, zan karɓe ka a gurin Allah subhanahu wataala da wannan. Amma bai karɓa ba. Aya guda mara sauka cewa ba kai kake shirwa ba, Allah subhanahu wataala ne yake shirwa. Laysa alaikum hudan walakin Allah yahdi man yasha. To kaga ashe in za a faɗa manzo haka, to waye malami? To amma malaman sun sauka daga koyarwa addinin musulunci. Ni ina zargin cewa irin addinin da manzon Allah yi ba irin shi wannan malaman zamanin suke ba.
Wasu ne daga
Allah, ina rantse maka da Allah, irin addinin da annabi ya sunan kawai muna sallah ne. Kuma wallahi ko Fir'auna da Abu Jahl sun yarda Allah ɗaya ne. Wallahi ko Fir'auna ya yarda Allah ɗaya ne. Wallahi in ko Fir'auna wallahi ya yarda, zuciyarsa ne. Ai sai Allah ya faɗa mana kalbin salim, wanda ya zo mai da zuciya mai kyau. Amma mafi 100 a kaso 100, 95 na malaman mu, wallahi addinin da annabi ya daban, wallahi wanda suke daban. Ba koyar musulunci ba ne ba, ba haka annabi ba, ba haka sabon manzo Allah suke ba. Kawai sun koma ƙungiya suke karawa musulunci ba. To kaga wannan rayuwa sai dai mu ce matasa su dage su koyi ilimi. Kana yin karatu, wallahi ka huta. Wanda ya dace ka bi shi, ka bi shi. Wanda bai dace ba, ka ƙyale shi. Domin iyayen kama an ce masu mai waje wa in jahadaka ala an tushrika bi ba laysa laka bi ilmu, sai ka ce fala tudi'uma. To sai wani malamin banza, malamin waɗannan malamai ne. Billahi allazi na ganin mutuncin alunu akan waɗannan malaman na ƙarshen zamani.
Muna godiya.